Kamfanin MTN Najeriya zai ba da tallafin karatu ₦200,000 ga matasa maza da mata. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku like na wannan bidiyo, mun gode. A cikin bidiyon mu na yau za mu muku bayanin yadda za ku samu tallafin karatu ₦200,000 daga kamfanin MTN Najeriya. Wato wannan wata dama ce ga matasa maza da mata, kowa zai iya samu. Kamar yadda aka sani, kamfanin MTN yana ɗaya daga cikin manyan kamfanukan sadarwa wanda yake a faɗin Najeriya da kuma wasu ƙasashe na Afirka. Sannan ya saba kawo da wannan scholarship, wato tallafin karatu, a duk shekara. A yanzu haka ma wannan shekarar ta 2023 ya sake fitar da sabuwar scholarship wanda matasa maza da mata za su iya nema. Da haka idan kana da sha'awa, sai ka danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, akwai description, sai ka duba, akwai link ɗin wanda idan ka shiga zai kawo ka wannan shafi da kake ga. A nan ne za ka ga cikakken bayani game da ita wannan scholarship da kuma abubuwan da ake buƙata, tare da yadda za ka cike ita wannan scholarship, wato ka samu tallafin ₦200,000 a tallafin karatu. Da haka da ka shigo sai ka yi ƙasa kamar yadda kake ga ƙarin bayani game da ita kanta scholarship ɗin da dai sauransu. Daga nan sai ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta "apply now", sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna sai ka dakata, daga nan za ka ga ya ƙara kawo ka wani shafi irin wannan inda aka rubuta yadda za ka yi apply na tallafin karatu MTN Scholarship 2023. Sai ka yi ƙasa, nan ga tsare-tsaren abubuwan da suke buƙata da kuma abubuwan da za su gabatar. Sannan kar ka damu, sai ka yi ƙasa, za ka ga wannan link ɗin da aka rubuta domin cikawa wannan scholarship, danna link ɗin da yake ƙasa. Wato wannan jan za ka danna kansa ne kamar haka. Bacin ka danna, daga nan za ka ga ya buɗe maka yayin da zai kawo ka cikin ita wannan shafi. Wato yanda kuke ganin nan shine yanayin tsarin scholarship ɗin, guda biyu ce: akwai na MTN Scholarship, MTN Science and Technology Scholarship, sannan akwai MTN for Blind Student, wato kamar haka na makafi kenan. Tallafin guda biyu ne, waɗanda suke da masu larura ta musamman, misali makafi, za su iya neman wannan ko a nema musu wannan. Sannan idan normal ne, ɓangaren science and technology, to za ka danna wannan ne. Bacin ka danna sai ka danna nan wannan wurin, kai tick kamar haka, sannan sai ka yi next kamar haka. Da zarar ka danna next ɗin, za ka ga ya wuce da kai yayin da zai kawo ka ka zaɓi matsayinka, wato mace ne ko namiji, sai ka danna idan kai namiji ne, idan mace ne ka zaɓi female. Sannan sai ya kawo ka nan wurin, sai ma ka zaɓa, misali public institution ne ko kuma private ne, sai ka zaɓa misali school ɗin da kai kenan, to sai ka danna next. Daga nan dai gashi nan ko ina wani scholarship kake so ko wane wannan, gashi nan akwai university, akwai polytechnic, akwai college of education da sauransu. Yanda dai tsarin cike-ciken yake haka yake. To za ka zaɓa abubuwan da kake, option ɗin dai guda bakwai ne haka, za ka zaɓa misali kowanne. Idan ka zaɓa har sai ka yi next, daga nan sai ka zaɓi course. Gashi nan za ka zaɓi course ɗin da kake, ɓangaren da kake so misali ka yi. Misali sai ka zaɓa, bayan ka yi sai ka yi next. Daga nan sai ka shigar da GDPA, CGPA ɗinka, sai ka shigar. Daga nan sai ka yi process bayan ka gama shigarwa. To wannan shine yanda ku bi domin ku nemi wannan tallafi na scholarship. Idan ka cike, bayan ka kammala ka yi submitting, to daga nan idan ka cancanta za su tuntuɓe ka ta email address ɗinka, wanda daga baya su ma ƙarin bayani da sauransu. Sannan kuma za su ba da, idan har Allah ya sa ka samu, to za su ba da 200,000 ne na a duk shekara. Suna ba da tallafin 200,000 ga waɗanda suka yi nasarar samu. Wannan shine ƙarshen wannan bayani akan yadda aka nemi wannan scholarship na kamfanin MTN wanda suka saba bayarwa duk shekara. Kamar yadda aka sani, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, sai a shiga domin a je a cika. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.